Jama'a, ga babban yayanmu, babban yayan, me za ka gaya kan wanga abin da aka shirya, kyakkyawan abin da aka shirya, mu daga mutane?
To, falillahi alhamdu, ina ji duk wani abin da ake gani kyakkyawa yana bayan wannan.
Na'am. Me yasa ka ce na bayan wannan?
Saboda in da ka lura, wanda ya zama da shine kiblan mu, tutan mu na Ghana, shine National Chief Imam. Ba abin da yake ƙauna gidan duniya kamar haɗin kai. Sannan in da ka lura, wannan kinfolk da ake yi, ga musulmai, ga arna, ga kowa da kowa, kabila daban-daban, kowa ya zo ya taru saboda me? Haɗin kai. Wannan na nuna mana kan cewa maulidi abin da ake nufi da shi kenan. Saboda Annabi da ya zama da ya rayu a gidan duniya ba kowa san shi ba, haɗin kai da ya nema wurin jama'a shi ya kawo duniya kowa san Annabi. Wannan shine manufan maulidin da ake yi.
Shi yasa me musulmai za ka gaya ma musulman duniya gaba ɗaya kan wanga?
Wannan abin da zan gaya da musulmai duk duniya baki ɗaya, in da ka lura a taƙaice, Qur'ani na ce mana: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Mu yi riko da igiyan nan Allah baki ɗaya, kan mu rarraba. To wannan na nuna maka cewa ba a rabu ba, domin da ka lura, kamar kan da faɗi, in kabila ne ba za ka iya ƙirga su ba, in regions ne ba za ka iya ƙirga waɗanda suka zo ba, domin abin da ke faruwa gaba 'yan Greater Accra kawai ba ne, regions da dama an zo an yi musharaka kan wannan abin. Kuma Chief Imam da kansa ya murna kan cewa gurinsa kan cewa haɗin kai ya tabbata saboda kowa ya zo.
Yasa mai yi hankuri, Alhaji, me sunanka, Alhaji?
To, sunana kan da aka sani gidan duniya, sunana Mai Gayya.
Wani unguwa?
Asali sunana sosai shine Malam Isa daga New Fadama, nike ba da sallah
Mun gode, Malam Mai Gayya, Allah ya saka kuma Allah ya kiyaye muna ku, mun gode sosai. Hausa Television kenan kake kallo.
Babban bako da muka yi ya kuma sa interview.
Bro.
Shine Malam Hadi da ya fito daga America. Shi ma wannan abin da aka zauna kan zaman lafiya, abin da ya kawo shi kenan. Ka ji baki shi ma ya faɗi.
Malam Hadi, yi hankuri, na san ka ji irin alamar da ke tafiya a cikin kasan mu Ghana, America da garin Trump. Me ka gani ne ko kuma me kake da ga mutane kan wanga al'amari?
To, wannan al'amari babu abin da za mu ce ma jama'a sai dai mu ƙara haƙuri. Dukkan abin da ke faruwa da sanin Allah ne. Saboda shi in mu yi haƙuri mu dogara ga Allah, to Ubangijin Allah shine maisan mu, shi zai kawo mana ƙarshen wannan abin duka baki.
Ka ce wai da sanin Allah ne, me yasa ka ce da sanin Allah?
Domin babu abin da zai faru a duniya ba da sanin Allah ba, da iradan Allah ba. Allah shine komi, shine komi, shine.
Wasu ba su san haka ba fa.
To, dukan musulmi kuwa ya kamata ka san haka. In dai musulmi da bai san abin da ke faruwa Allah ba ne, to ba musulmi ba ne na ƙwarai. Imaninsa da Sunana Hadi.
Yi hankuri, me sunanka? Wow, mun gode da samun kusa, Mr. Hadi. Allah ya saka, Allah ba mu. Pauli! Ya yi eh mana. Allah ga yau na bis big man. Asandare! Asandare! Namiji, yi hankuri, yi hankuri, feel free namiji. Saboda ku muke na abu namu. Sai namiji, yi hankuri, muna so ka ma mutane magana, wani message da ga mutane kan wanga health walk ko kuma message kan maulidi da Chief Imam, me da ga mutane? Sarauta kenan wanda gaskiya jama'a har yanzu ba kan gaji da shi, gaskiya al'amarin da cikin mun gode.
Ya kyau, komi ya kyau.
Ye mana, an gama, an gama. The boy Opaka. Ya. Me da ka faɗi ma mutane kan about this health walk?
Oh.
Daga kama.
Malam Usman, a bar mu tare. Malam guda kawai, duniya duka ba.
Me yasa ka ce malam guda kawai?
Ba wani kamar shi.
Me yasa ka ce ba wani kamar shi?
Don abin da ake da yake ba wanda dai shine farko mu, shine ƙarshe mu, ba wani kamar shi. Malam ya ko.
Ba wani shashi.
Yayi, yayi.
Wasu ba wani shashi.
Yayi.